Ta tabbata sojoji za su yi shekara 5 a kan mulki kafin a dawo maganar siyasa a ƙasar Nijar. Ga dukkan alamu dai yanzu haka za mu iya cewa sakamakon babban taron da aka gudanar a ƙasar Nijar ya fara fitowa. Ana jira dai a fito a sanar ne a hukumance domin al'ummar ƙasar Nijar su san abubuwan da dama wanda aka yanke wajen wannan taro. A yanzu haka dai wannan sakamako tuni dai mutane da dama sun samu wannan sakamako na cewa tabbas sojojin Nijar suna iya yin shekara 5 a kan mulki ko kuma ma 10 ko fiye da haka. Domin an ga wani sakamako inda ya fito inda kwamisiyon ɗin da take kula da harkokin da shugaban ƙasa za ya yi a kan mulki tuni ta fito ta faɗi yadda sakamakon ya kaya wajen wannan taro. Mutane da dama sun faɗi ra'ayinsu dangane da shekarun da wannan gwamnatin ta sojoji za ta yi a ƙasar Nijar. Wasu suka ce shekara 10 suke so wannan gwamnatin ta yi a kan mulki, wasu kuma suka ce shekara 5 suke so gwamnatin ta yi a kan mulki, wasu kuma suka ce shekara 3 suke so gwamnati ta yi a kan mulki. Dalilin haka ne har yasa aka kai ga wani ɗan ƙaramin zaɓe a cikin wajen wannan taro, inda a yanzu haka dai za mu iya ce muku wanda suke so gwamnatin nan ta yi shekara 5 a kan mulki su ne suka samu rinjaye, inda suka samu kashi 60 a cikin 100. Wanda suke son wannan gwamnati ta yi shekara 3 a kan mulki su ne suka zo na uku, inda suka samu kashi 15 a cikin 100. Wanda suke son wannan gwamnati ta yi shekara 10 a kan mulki su ne suka zo na biyu, inda suka samu kashi 30 a cikin 100. A yanzu haka dai za a iya cewa waɗanda suke so wannan gwamnati ta yi shekara 5 a kan mulki su ne suke kan gaba, inda suka samu kashi 60 a cikin 100. A yanzu haka dai ana sa ran wannan dukkanin da an fito an sanar a hukumance wannan gwamnati za ta yi shekara 5 ne a kan mulki, kamar yadda waɗannan masana suka tsaya suka diba suka gani wannan gwamnati. Kuma a hakan ma ana sa ran za a dawo idan da yiwuwa a ƙara ma wannan gwamnatin shekaru wajen ganin ta ci gaba da mulki, hakan za a yi.